Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Namijin Gaske, littafi na biyu, wanda ni Shuraihu Usman na rubuta kuma nake karanto maku a nan tashar Vikira TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa yadda za a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi kuma wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Ba manta ba, a littafi na ɗaya mun ji yadda mahaifiyar Mahaisin Hamasiya ta sanar da shi labarin mahaifinsa Sarki Hinzir da yadda Sarki Humais ya ci amanar mahaifinsa har ya kashe shi ya hawa kan karagar mulkin birnin Tehran. Mun ji mafarkin da Sarki Humais ya yi wanda ya ga Sarki Mahaisin, Sarki Hinzir ɗan uwansa ya dawo a raye kuma har ya kashe shi. Wannan mafarki ya ta mai da hankali har ta kai ga ya kira bokansa, Boka Kamsusul Lajani, ya nemi da ya fassara mai wannan mafarki, har ta kai ga bokan ya sanar da shi cewa tabbas abin da ya gani gaskiya ne, muddin yana son ya ƙaurace ma wannan ƙaddara tasa sai ya je can kogin Bahar Jalus ya ɗauko kambun tsafi na Sarki Lu'umanu. Inda shi kuma Muhaisin ya ɗauri niyyar cewa sai ya taho zuwa birnin Tehran ya ɗau fansar ran mahaifinsa akan Sarki Humais. Ba manta ba, a nan muka tsaya. Yanzu kuma za mu ɗora daga inda muka. Al'amarin Mahaisin kuwa, tun ranar da mahaifiyarsa ta sanar da shi labarin mahaifinsa, sai ya ji babu abin da yake so ya aikata face ya je birnin Tehran ya yaƙi Sarki Humais don ya ɗauki fansar abin da ya yi wa mahaifinsa. A kullum baya aikin komai face tunani da yadda zai biya je ya kashe Sarki Humais, amma da ya tuna da mahaifiyarsa sai ya ji sam ba zai iya yin tafiya mai nisa ya rabu da ita a cikin wannan ƙungulmin daji ba. Wata rana Mahaisin na zaune ta tunani, ransa sai harzuka yake ji, ya yi hannu ya dafa kafaɗarsa. Ko da ya juyo don ya ga waye mai wannan hannu, sai ya yi arba da mahaifiyarsa Hamasiya. Hamasiya ta yi murmushi ta ce, "Ya kai ɗana, shin menene ke damunka? Na ga kwana biyu san ba ka samun kwanciyar hankali tun da na sanar da kai labarin mahaifinka." Ko da jin haka sai Mahaisin ya wata murmushi na ƙarfin hali ya ce, "Babu abin da ke damuna ya ke mahaifiyata." Hamasiya ta yi murmushi a kan wani bisan ta ce, "Mahaisin, na san abin da ke damunka. Ka sani ba na son ganin ka a cikin damuwa ko kaɗan. Bisa haka ne lallai na baka umarni da ka shirya ka tafi zuwa birnin Tehran don ka ɗauko fansar abin da aka yi wa mahaifinka, sannan ka gaji sarautar mahaifinka, muddin hakan zai sanya ka farin ciki." Mahaisin ya dubi mahaifiyarsa a lokacin da ƙwalla ya zubo daga idanuwansa ya ce, "Tabbas ina muradin tafiya birnin Tehran, amma ya ummi na, ki sani cewa san ba na son na barki a cikin wannan jejin cikin maraici, ba na son rabuwa da ke." "Babu komai Mahaisin, lokacin da nake cikin baƙin cikin rabuwar mahaifinka ma na yi rayuwa a cikin wannan jeji, balle kuma yanzu da nake farin ciki bisa ganin za ka je ka kashe makashin mahaifinka. Lallai na yarda da jarumtakarka da kuma sadaukantakarka, zan kasance mai yi maka fatan alheri har lokacin da za ka dawo." Mahaisin na jin haka ya faɗa kan cinyar mahaifiyarsa ya fashe da kuka sai ka ce wani ƙaramin yaro. A washe garin ranar ne Mahaisin ya yi sallama da mahaifiyarsa, nan suka rabu tana hawaye shi ma yana hawaye, ya kama hanya zuwa birnin Tehran. Sai da ya shafe kwanaki 2 yana tafiya ba tare da ya yaɗa zango ba, in dai ya ji yunwa sai ya fiddo da jakar guzurinsa ya ɗauko naman wannan damisar ya ɗan ci kaɗan. A rana ta uku ne yana kan tafiya sai ya shigo wata daji wacce ta kasance bishiyoyinta duk guntaye ne sannan kuma busassu. A gaba ɗaya ƙasan wannan jeji busassun ganyayyakin bishiyar ne mamaye da wajen. Hakan ya sa duk inda Mahaisin ya taka sai ka ji wata irin ƙara ta fito. Yana cikin tafiyar ne ransa a saƙe babu alamun damuwa, kawai sai ya jiyo muryoyin mutane na tashi nesa da shi. Nan ya yi sauri don ya ga su waye ke rayuwa cikin wannan ƙungurmin jejin. Ko da ya ƙaraso gindin wata bishiya sai ya laɓe a bayanta, sannan ya buɗe ganyayyakin bishiyar da hannunsa. Nan fa idanuwansa suka yi karo da wasu manya-manyan mutane sun ɗaure wani tsoho a jikin wata bishiya sai gana masa azaba suke. Shi ko wannan tsoho ko ma ya san suna yi, abin da ya baiwa Mahaisin mamaki da wannan tsohon kuwa shine a tsaye a kansa akwai wani murgujejen ƙato. Shi wannan ƙaton ya sanya wata ƙarfe a cikin wuta, a duk sa'in da ƙarfen ta yi zafi ta yi ja sai ya fidda ƙarfen daga cikin wutan nan sannan ya ɗora ta bisa ƙirjin tsohon nan. Maimakon wannan tsoho ya tsanda da ihu sai dai kaga yana motsi da bakinsa.
Su mutanen nan adadinsu sun kai 100, sun zagaye wannan bishiya, wasu a zazzaune, wasu ko a tsatsaye. Yayin da Mahaisin ya ga suna neman su hallaka wannan tsoho, sai ya fito daga bayan bishiyar nan, sannan ya tunkari samudawan mutanen nan masu ƙiran mutanen farko. Ko da suka hango Mahaisin yana zurfo su, sai dukkaninsu suka miƙe tsaye. Nan fa kowannensu ya fiddo da makamansa, suka tsaya suna jiran isowar Mahaisin. Mahaisin na ƙarasowa wajen sai ya tsaya, tsakaninsa da waɗannan samudawan bai fi taku 10 ba. Kawai da ya ƙare musu kallo da kyau sai ya gane ko su waye. Su wayannan ƙartin sun daɗe suna tarkon Mahaisin bisa hana su zalunci da yake yi, amma da sun haɗu sai ga sun ruga sun yi daji. Kimanin daƙiƙu 5 babu wanda ya ce ƙara tsakanin Mahaisin da wayannan samudawan mutanen. Wani gabjeje daga cikin samudawan wanda duk ya fi su girman jiki da kuma faɗin ƙirji ya matso gaban wa'annan samudawan, sannan ya bushe da dariya. Sai da ya mai isar sannan ya tsuke baki ya kuma ɓata rai tamkar an aiko mai da saƙon mutuwarsa. Wannan gabjejen ƙaton ya duri Mahaisin duba na tsanaki sannan ya ce, ya kai wannan baƙon jarumi wanda ya addabi rayuwarmu, kai sani a kowane lokaci tarkonka muke, ta yadda za mu samu mu kama maka kisan gilla. Sai gashi yau cikin sauƙi ka faɗo cikin komarmu. Yayin da Mahaisin ya ji haka sai ya turɓune fuskarsa sannan ya ce, ya ku wayannan azzaluman, ku yi sani cewa tun ba yau ba mun sha haɗuwa da ku, amma da zarar kun yi alba da ni sai ku ruga zuwa cikin daji. Amma wai sai gashi yau an waye gari kuna furtawa cewa za ku tunkare ni. Shin me yasa tun a baya ba kwa tsayawa mu fafata a duk sa'ad da muka gamu? Yayin da suka ji wannan tambaya sai gaba ɗayan samudawan mutanen nan suka bushe da dariya suna masu ƙyaƙyatawa. Can sai wannan gabjejen ya ɗaga hannu sama alamar a dakata haka. Ai take kuwa wajen ya tsit tamkar wani abu mai rai bai kasance a wajen ba. Gabjejen ya ce, ba komai ba ne yasa kaga a duk lokacin da muka haɗu ba ma taɓa tsayawa mu yi faɗa. Shine shugabanmu Boka Abu Zulmu shine ya sanar da mu cewa lokacin gamuwanmu da kai bai yi ba ko, amma da tuni mun daɗe da shafe ka daga doron ƙasa. Kuma kar ka yi zaton wai ko gudunka da muke tsoronka muke ji. Ja da baya ba tsoro ba ne, gyaran taku ne. Mahaisin ya murmushi sannan ya dubi gabjejen katin ya ce, ko ma dai menene wannan ko ta rage mawa, ku yi sani wannan fitowar da na yi na fito ne don na kawar da zalunci da kuma azzalumai. Lallai ina mai sanar da ku ta ku gaggauta kwance wannan tsoho da kuke gana mai azaba tun kafin raina ya hasala. Shugaban samudawan na jin haka sai ya ɗaga hannunsa yi wa mutanensa alaman su afka Mahaisin. Nan take dukkan samudawan nan waɗanda adadinsu ya kai 100 suka falfalo da azababben gudu suna masu kulma ihu. Mahaisin na ganin haka shi ma sai ya yi wani irin kowa sannan ya falfala da masifaffen gudu don ya cimma samudawan. Ko da ya rage bai fi saura taku 2 ba tsakanin Mahaisin da samudawan, sai Mahaisin ya daka wata tsalle ya yi sama, take je tamkar an cilla shi daga cikin baka, a saman ne ya gabje wani basamude da kafarsa a kai. Take wannan basamuden ya faɗi shirin, shi ko Mahaisin bai yadda kafafunsa sun taɓa ƙasa ba, haka ya dinga yawo a sama ta hanyar gaggabje wa'annan samudawan da kafafunsa a kayukansu. Cikin ƙanƙanin lokaci ya bazar da mutane aƙalla 20 sannan ya kai ƙarshen su. Ko da ya zo ƙarshen samudawan sai ya wata irin alkafura sannan ya faɗi bisa gwiwowinsa. Yana faɗuwar ne wani basamude ya kai mai sara da nufin ya cizge mai kai da takobinsa. Cikin zafin nama da salon iya yaƙi ya kauce wa saran, take takobin ta sari iska. Kafin basamudan ya ƙara kai mai wani saran ne ya kama hannunsa ya murɗe, hannun ta karye, wuƙar da ke jikin hannun basamudan ta faɗa ƙasa. Kafin takobin ta taɓa ƙasa, tana har Mahaisin ya cafe takobin cikin wata irin salo. Nan fa Mahaisin ya hau wa'annan ƙarti da sara da suka, salon faɗan ta canja. Duk da yake Mahaisin bai taɓa riƙe takobi ba bare ma ya faɗa da ita, amma in ka ga yadda yake sarrafa takobin nan, aiko wanda ya shekaru yana koyon yaƙin takobi ba zai nuna masa wani abin ba. Cikin 'yan daƙiƙu ya kashe sama da ƙarti 80, kwata-kwata waɗanda suka rage ba su fi su 20 ba. Ko da 'yan tsirarin ƙartin nan suka ga muddin aka ci gaba da wannan gumurzun to za su iya rasa rayukansu, nan suka ruga zuwa cikin daji. Nan fa filin ya rage babu kowa face Mahaisin da shugaban ƙartin nan, wanda tun da aka fara wannan gumurzu ko gezau bai yi ba daga inda yake. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin littafin Namijin Gaske, littafi na biyu, wanda ne Shuraihu Usman na rubuta kuma nake karanto muku a nan tashar Bikira TV. Kada a manta a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa da za a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko ci gaban wannan labari. Mun bar ku lafiya.